الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ تتلى عليهم قال الذين لا يرجون لقاءنا ائت بقرآن غير هذا، ائت بقرآن غير هذا أو بدله. قل ما يكون لي أن أبدله من تلقاء نفسي، إن أتبع إلا ما يوحى إلي، إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم.
نعم، الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين لا يرجون لقاءنا ائت بقرآن غير هذا أو بدله. قل ما يكون لي أن أبدله من تلقاء نفسي، إن أتبع إلا ما يوحى إلي، إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. ‘Yan uwa, muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake dawo da mu wannan majalisi inda muke karanta wayannan ayoyi na Alƙur'ani mai girma, wanda a yau muna rana ta 3 ga watan Ramadana, hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam 1446, wanda ya zama daidai da 3 ga watan 3, miladiyar Annabi Isa alaihi salam a 2025, inda za mu karanta wayannan ayoyi daga cikin suratu Yunus alaihi salam, wanda za mu tashi ta aya ta 14, wata ke cewa wa idza tutla alaihim ayatuna. Wannan ibara wa idza tutla alaihim ayatuna, Allah subhanahu wataala ya yi irin wannan ibara a cikin Alƙur'ani wurare da dama, saboda in an ka yi su za a ɗora abin da suke gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa idza tutla alaihim ayatuna ma kana hujjatuhum illa an qalu tu bi aba'ina in kuntum sadiqina. A wani wuri sai ka suna cewa ai an karanta musu Alƙur'ani ba abin da za su faɗi hidis cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka dawo mana da iyayenmu da suka mutu mana in gaskiya kake yi. To duk irin wannan sun gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna nan da yawa. To irin wannan sai ita ma wannan ayan take cewa wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin qala alladhina la yarjuna liqa'ana. Idan an karanta musu ayoyi bayyanannu, qala alladhina la yarjuna liqa'ana, wa'annan da ba sa tsammanin saduwa da mu su ne kafirai, la yakafuna alba'asa, ba sa tsoron tashin alkiyama, sai su itina bi qur'anin ghairi hada, ka kawo mana wani qur'anin ba wannan qur'anin ba, ka kawo qur'anin da babu zagin allolinmu a ciki, ka kawo qur'anin da babu cewa Allah ɗaya ne a cikin wannan qur'ani ɗin, shine ma'ana ka canza mana wannan qur'anin, aw baddilhu, ko kuma ka canza shi min tilqa'i nafsika, ta karan kanka. Eh, da kake cewa Allah ne ya aiko ka suke faɗi fa kenan. To shi Allah ya canza maka alqur'anin ba wannan alqur'anin ba, ko kuma in bai canza maka ba, aw baddilhu, ka canza mana kai da kanka. Inda Allah ya ce abu kaza haramun ne, ka mai da shi halal. Inda Allah ya ce abu kaza halal ne, ka mai da shi haramun. Irin wayannan abubuwa to da kanka ainihin ka canza, shine ma'ana aw baddilhu. To irin wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je shi a wurare da dama, abin da suka gaya masa a mawqif daban-daban sama da 100 da wani abu.
Kama akwai ayan da suke gaya masa, wanda ayan ta kawo a dunkule, suna cewa wa qala lan nu'mina laka hatta tufajjira lana min al-ardi yanbu'a aw takuna laka jannatun min nakhilin wa 'inabin fatufajjira al-anhara khilalaha tafjira aw tusqita as-samaa'a kama za'amta alaina kisafa aw ta'ti billahi wal malaikati qabila aw yakuna laka baytun min zukhrufin aw tarqi fi as-samaa'i wa lan nu'mina lirqika hatta tunzila alaina kitaban naqra'u qul subhana rabbi hal kuntu illa basharan rasula. A wani zama sun gaya masa lan nu'mina laka, ba za mu yi imani da kai ba, hatta tufajjira lana min al-ardi yanbu'a, sai ka tsaga mana ƙasar Makka mun ga ruwa yana gudu a ko ina, sannan mu yi imani da kai. A ta tufajjira lana min al-ardi yanbu'a aw takuna laka jannatun min nakhilin wa 'inabin fatufajjira al-anhara khilalaha tafjira, ko kuma ya zama kana da gonakai na ainihin inabi da dukkan kayan daɗi a cikinta, ga ruwa yana gudu a cikin, mu zo mu ci mu sha mu ƙoshi, to sai mu yadda kai annabi ne. A kai hakan ma ba zai yiwu ba. Aw tusqita samaa kama za'amta alaina kisafan aw ta'ti billahi wal mala'ikati qabila, ko kuma ka sauko mana da saman nan da kake cewa ai Allah ya ga dama zai saukar muku da sama a tarita a kanku, ta yi kaza ta yi kaza, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa fa kullan akazna bi dhanbi fa minhum man arsalna alayhi hasiba wa minhum man akazathu sayha wa minhum man khasafna bihi al-ard wa minhum man aghraqna. Saboda haka Allah yana faɗi ayoyi da daban-daban, wasu mun dulmuyar da su, wasu mun tsa ƙasa mun halakar da su, wasu mun ainihin saukar musu da tsawa. To irin wannan abin da kake faɗi, ka rikto mana da saman kisafan, auta ce billahi, ko ka zo mana da Allah naka mu gan shi, wal mala'ikat da mala'iku kabilan jama'a jama'a, aw yakuna laka baitun min zukurufin, ko ya zama kana da wani gida na gwalagwalai da kayan ado, mu shiga mu ɗebi wannan dukiyar, min zukurufin aw tarqa fis sama'i, ko kuma ka hawa sama muna ganin ka, walan numil ruqiyika, ba za mu yi imani da hawan naka ba, hatta tunazzala lana kitaban naqra'u, sai ka sauko man da littafi a hannunka muna gani ka hau sama ka sako littafi, to nan wataƙila mun imani da kai. Sai Allah subhanahu wataala ke cewa qul subhana rabbi hal kuntu illa basharar rasula, ka sai musu tsarki ya tabbata ga Ubangiji na, aini ba komai ba ne face basharar rasula, mutum ne wanda yake manzo. Kaga a wannan ayan sun masa ainihin abubuwa kusan guda ainihin bakwai ko takwas akan cewa sai ya yi su sannan watakila su yi imani da shi. A wata aya suke cewa Allah subhanahu wataala ke cewa wa qalu in hadha illa a ifkun iftarahu wa anahu alayhi qaumun akharun faqad ja'u zulman wa zura wa qalu asatiru lawwalin iktatabaha fa hiya tumli alayhi bukratan wa asila qul anzalahu alladhi ya'lamu sirra fis samawati wal ardi innahu kana ghafurur rahima wa qalu ma li hadha rasul ya'kulu ta'ama wa yamshi fil aswaq lawla unzila ilayhi malakun fayakuna ma'ahu nadhira aw yulqiya ilayhi kanzun wa takunu lahu jannatun ya'kulu minha wa qala zalimun in tattabi'una illa rajulan masura انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا تبارك الذي إن شاء جعل لك خيرا من ذلك جنات تجري من تحتها الأنهار ويجعل لك قصورا بل كذبوا بالساعة. Saboda haka wayannan ayoyi muke cewa ai wa qalu in hadha illa ifkun iftarahu, wannan qur'anin kage ne kawai shi ya kago shi, ifkun iftarahu wa anahu alayhi qaumun akarun, kuma wasu ainihin mutane ya samu suka taimake shi, ma'ana wa'ana kamar yana kiran taron wasu ne ko wasu mataimaka su zauna suna taya shi wajen kirkiran wannan alkur'ani din. Wa ana walai qaumun akarun, Allah ya ce faqad ja'u zulman wa zura, wannan zalunci ne kuma ƙarya ne. Wa qalu asatirul awwalin naktatabaha fa hiya tumla alayhi bukratan wa asila, suka sake cewa ai a wannan qur'anin nasu asatirul awwalina kawai shaci faɗi ne irin na mutanen farko, ma'ana irin abin da Hausawa ke cewa wai labarin turmi ko labarin kan turmi ne ko da sauransu, to shine ma'ana wannan qur'ani asatirul awwalin naktatabaha, ya kofe ta a littattafan wasu mutanen baya, wa ya tumla alayhi bukatan wa asila, ana masa imla'in ta safe da yamma, ana gaya masa yana rubutawa yana kawo muku. Saboda haka suka sake cewa mali hadha rasuli, to in wannan ya ce shi manzo ne, me yasa muke ganin ya kulu da'ama wa yamshi fil aswaq, yana cin abinci yana zuwa kasuwanni, ya je shi ma ya nemi kuɗi kamar yadda muke neman kuɗi, ya ci abinci kamar yadda muke cin abinci. Ma li hadha rasul ya kulu da'ama wa yamshi fil aswaq laula unzila ilayhi malakun fayakuna ma'ahu nazira, me zai hana aiko masa mala'ika ya zo yana taya shi wannan kira din?
Idan ya ce Allah ne ya aiko ni, mala'ika ya ce eh, gaskiyanka, lalle Allah ne ya aiko shi, to sannan mu yi imani da shi. Bai kurma hu nazira. Aw yulqiya ilayhi kanzun, ko a jeho masa wata taska, dukiya mai yawa a tara masa, duk wanda ya zo in ya ce Allah ne ya kai, sai da kuɗi sai ya ba wa mutane. Yace ga anan ma sai mun imani da shi. Aw yulqiya ilayhi kanzun aw takunu lahu jannatun ya'kulu minha, ko ya zama iya da gonan da zamu ci mu koshi, ba sai mun je neman kuɗi ba. Kaga nan wata ila mu ainihin mu bin shi, jannatun ya'kulu minha. Wa qala zalimuna in tattabi'una illa rajulan masura. Suka dinga cewa ai wannan mutum ne mai sihiri kawai kuke bin sa. Saboda haka Allah subhanahu wataala sai radda yake cewa tabarakallazi in sha'a ja'alaha khairan min zalika jannatin tajri min tahtiha al-anharu wa qusura. Shi Allah subhanahu wataala in ya ga dama, da ya ga dama sai ya sanya maka wa'annan gonakan da suke faɗi da ruwan da yake gudana a ciki, sannan ya sanya maka ainihin benaye, ma'ana manya-manyan gidaje, ya zama da cewa su ne ainihin mallakanka, wai Allah kusura. Saboda haka a nan kenan a rashin wannan a gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba gajiyawa bane, iktiyaran ne. Saboda shi Allah idan yayi nufin yin abunsa, ma'ana yakan zaɓar ma abun ta hanyar da zai tafi ya dace da ainihin a ya dace da wannan abun da ake so ya dace din. Saboda haka shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wataala bai yi shi annabi ne mai mulki ba, bai yi shi annabi ne mai tarin dukiya ba, kuma shi ya zaɓi wannan. Da haka Allah ya yi shi annabi ne kuma ainihin wanda yake kuta yaumin abincinsa. To da haka duk abin da za su faɗin nan ba zai tunzura shi ya ce Allah ba ni wannan kuɗin don ainihin ga abin da suke faɗa ba. A'a, shi kullum yana nan wani abu ba zai iya tunzura shi ba, sallallahu alaihi wasallam. Balle kuma Allah da abin bai yi niyan haka ba, amma da zai faɗi wannan maganar, da duk abin da yake so Allah subhanahu wataala ya tara ya bashi. To haka ba Allah subhanahu wataala ba haka ya nufi ba. Jannat tajri min tahtiha wa tsalla qusura bal kazzabu bis sa'a. Kade su wa'annan mutanen suna ƙaryata sa'an alƙiyama ne yasa suke maka irin wa'annan ainihin tahaddidin, suna cewa ainihin kaza. Amma in ba haka ba, warawadul jibalu shumu min zahabin an nafsihi fa araha ayyama shamami. Ai manyan duwar watsi sun nemi su dawo gwal, suna bin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai yana musu kallon ma'ana hadirin kaji, ma'ana bai damu da abin da suke faɗa ba. To da haka to anan ma ayan abin da suke faɗi kenan, suna cewa wa za ta alai ma na bayyinatin qala allazina la yarjuna liqana itina bi qur'anin ghairi hadha, ka kawo mana wani qur'anin ba wannan ba, aw badilhu, ko ka canza shi da ainihin min tilqa'i nafsika, ta ɓangaren kanka ka canza duk abin da ka canza, wataƙila mu karɓe shi. Kullum ka gaya musu ma yakunu li, ma'ana bai kamata, ma yanbaghi li, bai kamata a gare ni ba, an ubaddilahu, in canza shi wannan qur'anin, ma'ana ba zan canza wannan qur'anin ba. Irin wannan suke tabbatar da manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin duk wanda ya fito da awa akan wani abu daban, in aka masa tayi akan dukiya, aka masa tayi akan mulki, aka masa tayi akan komai, bai ainihin fasa ba, to wani ya tabbatar da cewa da'awarsa ta Allah ne. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da suka taru suna cewa ya bar cewa Allah ɗaya ne, za su yi karo karo a tara kuɗi a yankin ƙasar Makka gaba ɗaya, sai ya fi kowa dukiya, suna gaya babbansa Abu Ɗalib. Ko kuma za su sauka ma daga mulkin da suke ainihin kai ɗin, sai ainihin su ba shi mulki ya zama shine sarkin kowa da kowa. Saboda haka sai yake cewa law wada'u shamsa ala yamini, da za su ɗora rana ta ɓangaren dama na, wal qamara ala yasari, wata kuma su kawo su ɗora shi a ɓangaren haguna, yace lam ada hadha shay'a, ba zan bar wannan abu ba sai Allah subhanahu wataala ya bayyana shi. Saboda haka irin wannan suke nuna cewa manzancin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan irin nan kuma suna masa ainihin kamar tayi ne na cewa tunda kana so mu yi imani da kai, ga kawai dan abin da za ka yi sai mu zo mu yi imani da kai. Kaga inda ba wai don Allah yake yi ba, sai ya biye musu misali, sai ya canza wannan abun saboda ya samu a zo a bi shi. Saboda shi mai kira har abada so yake a fahimce shi kuma a zo a bi shi. To amma da ke ainihin abun a in ya zo shi haka yake ba maganan canji, la tabdila li kalimatin lahi, to sai yake nuna musu sai dai in ba za su musulunta ba, amma wannan abun wa ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi, in karan kaina ne ban isa in canza shi ba. Akwai ayoyi da yawa da inda za a iya canza su da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya canza su, amma ba ainihin ba zai canza su ba. Irin kaman ayoyi da suke cewa A ainihin shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna magana kan ainihin shi da Zaid ibn Harisa, ainihin wanda aka yi tabanni da shi ɗin nan, yana ainihin cewa a ainihin ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yana magana dai akan cewa falamma qada Zaid minha wataran zawwajnakaha likai la yakuna alal mu'minina harajun. Ana cewa ainihin a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka auri ainihin Zaidu ya saki mata, ka aure ta, saboda haka irin wannan, saboda Zaidu ba ɗanka ba ne. To ayoyin da suka irin wannan maganganu ɗin nan, in ba don Ƙur'ani daga Allah ne ba a canza shi ba, inda son ransa ne ba zai kawo innan ayoyi ba. Saboda haka irin wannan suke tabbatar da manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a nan ma shi nake gaya musu, wa ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi, ba zan iya canza wannan ainihin ayoyin nan ba. In attabi'u illa ma yuha ilayya, ai ma'ana ma attabi'u, ba abin da nake bi sai abin da aka min wahayi. Duk abin da aka min wahayi, in huwa illa wahayyun yuha, allamahu shadidul quwa, wa ma yantiqu anil hawa, in huwa illa wahayyun yuha. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya furuci da son rai. Duk abin da kaji ya faɗi, wahayi ne aka yi masa. Sai dai shi wahayi wata kalma ce wacce take ɗaukan fassarori da yawa, take ɗaukan halaye daban-daban. Ita wahayi takan ɗauki a luga kamar ainihin aika, takan ɗauki a luga kamar ka ji wani abu a cikin ranka, takan ɗauki a luga kamar fidira, ma'ana abin da Allah ya halicci abu akan abu, duk yana ɗaukan wannan kalma ainihin ta wahayi. Kamar yadda yake magana Alƙur'ani yana faɗi, wa auhayna ila ummi Musa an ardihi fa idza kifti alayhi fa alqihi fil yam wa la takafi wa la tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min al mursalin. Kaga wannan inda akwai annabiya mace, sai a ce to mahaifiyar Annabi Musa annabiya ce, saboda Allah ya ce wa auhayna ila ummi Musa, mun yi wahayi zuwa ga mahaifiyar Annabi Musa, an ardihi, ki shayar da shi, fa idza khifti alaihi, in kika ji tsoron Fir'auna, fa alqihi fil yammi, ki je ki jefa shi a cikin teku. Fa idza khifti alaihi fa alqihi fil yam wala takafi wala tahzani, kar ki ji tsoro, kar ki bakin ciki, inna radduhu ilayki, za mu dawo miki da shi, wa ja'iluhu min al-mursalin, za mu sanya shi a cikin manzanni. Wannan ka kamar Allah yana magana da ita ne direct. To amma wannan wahayin sai aka ce ana kiransa wahayi ilhamin ne, wahayin ilhama ne. Allah ne ya mata ilhama a cikin ranta ga abin da za ki je ki aikata, ba wai mala'ika Jibril aka aiko mata ba. Sannan irin kudan zuma, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa auha rabbuka ila an-nahli an ittakhidhi min al-jibali buyuta wa min ash-shajari ma arishun thumma kuli min kulli samarati fasluki subula rabbiki zulula. Saboda haka Allah yana gaya wa yake cewa yayi wahayi ga kudan zuma. Kaga a nan sai ka ce kudan zuma annabi, annabi? A'a, ma'ana ya halicci kudan zuma akan wannan halittar. Wa auhayna wa rabbuka ila an-nahli an ittakhidhi min al-jibali buyuta, gidanki ki dinga yi a jikin ainihin bishiyoyi, an ittakhidhi min al-jibali buyuta. Saboda haka to wannan shine ma'ana kalmar wahayi takan zo abubuwa ainihin daban-daban. To shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, malamai sun yi magana akan cewa shi wahayi iya da hanyoyi guda uku ne, amma in aka raba hanyoyin yakan zo hanyoyi kusan guda bakwai ko takwas in ji wasu. Ma'ana guda uku nan, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa wa ma kana li basharin an yukallimahu Allah illa wahaya aw min wara'i hijab aw yursilu rasulan fayuhi bi iznihi ma yasha. Wannan hanyoyi guda uku su ne manya. Wa ma kana li basharin an yukallimahu Allah illa wahaya, bai kamata ba ko ba zai yiwu ba ga dan adam an yukallimahu Allah, Allah yayi masa magana, illa wahayan, sai dai yayi masa wahayi, min wara'i hijab, wahayin ma ta bayan hijabi, ba direct Allah ya aiko masa mala'ika ba, min wara'i hijab, aw yursila rasulan, ko kuma ya aiko ainihin manzo ya zo direct ya isar masa da sako, aw yursila rasulan fa yuhi bi iznihi ma yasha. Wa ma kana li basharin an yukallimahu Allah illa wahyan aw min wara'i hijab. Guda biyu ne, akwai wahayi, akwai wara'i hijabi. Shi wahayi ne amma ba wani aka aiko ba, ba Allah ne masa magana ba, kamar yadda yake faɗi a wani hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa a ainihin inna ruhal qudusi nafaka fi raw'i, cewa lan tamuta nafsun illa an yastakmila Allahu ajraha, cewa manzo Allah yana cewa mala'ika Jibril yayi busa a cikin jina, ma'ana a cikin shu'uri na, sai na gane cewa abin da yake gaya mun ɗin nan Rai ba za ta mutu ba sai Allah ya cika mata dukkan arzikinta na duniya. In dai ga mutum ya faɗi ya mutu, arzikinsa na duniya ne gaba ɗaya ya ƙare. Ma'ana abincin da zai ci a duniya ya ƙare, iskar da zai shaƙa a duniya ya ƙare, tufar da zai sa a duniya ya ƙare lokacinta. Shine duk wani arziki da ake kiransa arziki a duniya sai ya gama cinye shi, sannan sai Allah ainihin ya ɗauki ransa. Kaga to wannan shine ake ce masa ma'ana kamar ainihin wara'i hijabin ɗin nan kenan, bayan ainihin lullubi. Saboda haka to wayannan malamai suna magana suna cewa to wa ma kana li basharin an yukallimahu Allah illa wahyan aw min wara'i hijab aw yursilu rasulan. To wayannan su ne guda uku manya. To amma idan ka ɗauki farkon aya, wa ma kana li basharin an yukallimahu Allah, sai ka ga cewa idan baka yi mata fassara mai tsayi ba, za ka kaman tana karo da wata aya ce. Domin wata Allah ya ce wa ma kana li basharin an yukallimahu Allah, dan adam Allah ba zai masa magana ba illa wahayan aw min wara'i hijab aw yursilu rasulan. Amma wata aya kuma sai Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa kallama Allah Musa taklima, Allah yayi magana da Annabi Musa takliman magana. Saboda haka to wannan sai suka ce ba haka ake nufi ba. Abinda ake nufi, in dai yana cikin bashariyarsa bai isa ya zanta da Allah ba. In dai yana cikin bashariyarsa, don wancan ma kana li basharin, ma'ana kenan in dai kana cikin adamiyya to baka isa ka zanta da Allah ba. Shi yasa ma da Annabi Musa ma yake cewa rabbi arini anzur ilayk, qala lan tarani walakin unzur ila jabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani, falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa. Saboda haka abin da malamai suke nufi wa ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa, sai da dutsen ya fita a sifarsa na dutse. Ba wai ana nufin dutsen ya dandake ba, ai Dur Sina yana nan har yanzu. In ka za ga dutsen Dur Sina inda Annabi Musa ya gana da Allah. Saboda haka dutsen ya zama ba dutse ba ne. To sannan Annabi Musa ya gane cewa Allah kana bashariyanka baka isa ka yi magana da shi ba. Saboda haka wa ma kana basharin an yukallimahu Allah illa wahyan, amma ba wai ya kore magana da dan adam ba ne, tunda ya ce wa kallama Allah Musa taklima. Akwai lokacin da yake zantawa da Annabi Musa, kamar irin zantawa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi da Allah lokacin zuwansa Isra'i, fa wa ila abdihi ma auha ma kadhaba al-fuadu ma ra'a. Wannan direct suka yi magana da Allah lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ainihin yi ya zaɓi ma'ana ya koma a masaukin salloli har suka dawo guda biyar. Saboda haka a nan ma sai Allah subhanahu ta'ala ya masa magana yake cewa lalle ka cika fitara kuma ka zaɓa wa al'ummanka ainihin sauƙi. Ya masa maganganu da yawa. Saboda haka Allah yakan yi wa ɗan adam magana amma ba a sifar ta adamiyya ba. Shine ma'ana abin da ainihin ɗan adam daman har abada a halinsa iya da extraordinary. Abinda ake cewa extraordinary, akwai alamul nasut, akwai alamul malakutu, ko kuma akwai alamul jabarut kamar yadda aka sani. Alamun nasutu shine alam na duniya na mutane, na ɗan adamtaka, na fahimta, ka yi magana da kowa ya fahimce ka, fahimta ta komai, wanda nake ce mata alamun nasutu. To a duk wanda ya hau wani matsayi, akwai maganar da in yayi ba za a iya fahimtarsa ba, sai in ya dawo alamun nasutu za a iya fahimtarsa. Kamar yadda ka sani, ko da wani ainihin, ko da wani field mai wahala mai nauyi, idan mutum ya karanta shi ya kware, akwai abin da yake iya fita daga al'ada na mutane, har sai lokacin da ya sauko a wannan field ɗin, a nan da zai iya zama daidai da mutane. Yanzu kaddari ka ɗauka ko likita ne, idan aka ƙosar da shi da karatu na fiɗa da komai da komai, aka nuna masa mutum ko ba wani abun tsoro ba ne, mutum ba kaza ba ne, ya ga hanjin kowa, ya san komai da komai, yadda ni yanzu in an zo an buɗe mini wataƙila jikina zai kama rawa. Amma shi an riga da an cire shi a wannan alam, an ɗora shi akan wani abu daban. To lokacin da yake kan wannan abun, maganarka da maganarsa ba iri ɗaya ba ne. Idan ya gama ya fito, to a nan da zai zo ya ƙoƙarin kwaikwayon mutane, a yi magana da mutane da irin wani hali daban. To haka Allah subhanahu ta'ala ya yi adam, kowa akwai extraordinary. To ganawa da Allah wani extraordinary ne wanda ɗan adam bai isa ya gana da Allah a bisa wannan ganawa ba. Shi yasa Allah ke cewa ma kana li basharin an yukallimahu Allah illa wahyan aw min wara'i hijabi. Sannan shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kawai da na Aisha ta faɗi, duk lokacin da aka yi masa wahayi, yakan wahayin in ya ɗauke, za ga gumi a tare da shi, za a ga ainihin ya fita daga sifarsa, idansa ya canza, Halinsa gaba ɗaya ya canza, har sai in daga baya sai ya zo ya dinga cewa ga abin da mala'ika Jibril ya zo min, ga abin da mala'ika Jibril ya zo mini. To irin wannan hali, kamar yadda Imam Bukhari ya kawo shi, manzo Allah ya ce irin wannan ya fi wahal da shi. Ma'ana yake cewa ya fi malaku sa'atan fi ainihin a silsilatul jars, ko kuma fi silsilatul jars, ainihin wahayin yakan zo mini yadda ka san ƙaran ainihin ƙararrawa mai girma. To irin wannan hali yakan shigar da ni wani hali. Saboda haka to irin wannan shine ainihin a siga ɗaya ta ɓangaren wahayi kenan. Akwai sigar kuma da Allah zai aiko wa annabi a mala'ika a halin mutum, kamar yadda zuwa hadisin nan sananne inda mala'ika Jibril ya zo yana tambayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam me ya musulunci, me ya ainihin addini, me ya imani, me ya ihsani. Ya gama bashi amsa, da ya tafi yake gaya musu innahu Jibrilu yu'allimukum dinakum, Jibrilu ne ya zo yana sanar da ku addini. Kaga nan wahayi ne ya zo da shi, suna tattaunawa amma a sigar mutum, mutum da mutum. Saboda haka irin wannan sigogi suna nan da yawa, ma'ana yadda ake karɓan wahayi kenan. Saboda haka wahayi babban abu ne. Shi yasa ake cewa ban isa in canza ba sai dai idan Allah subhanahu wataala ya min ainihin wahayi. Saboda inni akhafu in asaitu rabbi, ni ina tsoron idan na saba Ubangiji na in gamu da azaba yawmin azim, azabar rana mai girma. Saboda ainihin wanda ya san abu shi ke tsoron abu. Shi sabawa Allah wani babban abu ne. A mu yan adam mu ne muke ganin sa kamar wani abun wasa, amma sabawa Allah babban abu ne. Duk da Allah subhanahu wataala dama ya ce gafurur rahimun ne, yayi masu sabo ne. Duk ɗan adam da ba annabi ba dole iya da sabo, iya da naƙasu, iya da abubuwansa, sai dai na wani ya fi na wani yawa. Saboda haka a malamai suke magana ko kuma ayoyi suke magana, akwai kabira, akwai sagira. Ma'ana sabo ya kasu kashi-kashi, akwai babban sabo, akwai kuma ƙaramin sabo. Amma la kabirata ma al-istighfari wala saghirata ma al-israri. Ka'ida ce ta malamai, babu babban zunubi in dai akwai neman tuba. Duk girman zunubi in dai sunan zunubi ne, in dai ka tuba kuma tuban ya cika sharuɗansa, Allah babu shi ma kwata-kwata kawai. Shi kuma ƙaramin zunubi, in kana ganin sa ƙarami ne, sai mutum ya ci gaba da aikatawa yana ganin sa ƙarami ne, to shi kuma ya zama kabira, ya zama babba. Saboda haka ba za a kira shi kabira ba. Allah subhanahu wa ta'ala cewa in tattalibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilkum madkhalan karima. Idan ainihin kuka ainihin nesanci manya-manyan kaba'ira da ainihin na gaya muku nan, saboda haka Allah ya ce zan gafarta muku ‘yan ƙananan zunubanku, nukaffir ankum sayyi'atikum, suna kiransu allamam. Allah zai sani kaba'ira ismi wal fawahisha illa allamam, su ne waɗanda suke nesanta manya-manyan zunubai da alfasha, illa allamam, sai dai ‘yan ƙananan zunubai. Wayannan su ne ma'ana masu aikata wannan ƙanana a bisa kuskure. To wayannan suna kiransu adalai, manyan bayan Allah kenan. Saboda haka to wannan shine abin da Allah subhanahu wataala ke nufi da sabawa Allah. Sannan kabira, bambancin kaba'ira da wanda take saga'ira ɗin nan, malamai sun yi magana suna cewa kabira ita ce wacce aka yi mata narko. Duk abin da Allah ya ce ko ya tsine masa, ko wanda ya aikata zai shiga wuta, ko Allah zai kama wanda ya aikata, to saboda haka sunansa kabira. Kamar ainihin a shan giya, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yas'alunaka 'anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u lin-nas wa ismuhuma akbaru min naf'ihima. Saboda haka Allah ya ce zunubi ne. A can ƙarshe kuma yake cewa fastanibuhu la'allakum tuflihuna. Wannan kabira ne ainihin shan giya. Sannan kamar abin da ya shafi ƙarya, Allah ya ce ala la'natullahi alal kazibin, Allah ya tsine wa masu ƙarya. Irin uquqal walidaini, ma'ana wulaƙanta iyaye. Saboda haka wannan shi ma ainihin kaba'ira ne, Allah ya yi wannan a kansa, ya yi narko a kansa. Sannan irin su shaidar zur, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya jera wasu abubuwa yana kishingide, sai da ya tashi ya zauna yake cewa ala wa shahadatu zur, ala wa shahadatu zur, ala wa shahadatu zur, ala ka faɗaka da shaidan zur, da shaidan zur. Wannan manya-manyan ainihin zunubai ne. Saboda haka to wannan su ne bambancin su da ainihin allamam. Malamai suna rubutu sun ce sun kai kusan guda 70 irin su wa'annan kaba'ira ɗin nan, wasu suna saura su ma sama da ainihin 70 shi kabira, ita kuma sagira suna nan da yawa. Sannan malamai suka ce shi zunubi ya kasu kashi biyu a jikin ɗan adam.
Akwai ainihin zunubin da ma'ana yake kalbiya, akwai badaniya. Akwai zunubi ko saba Allah da zuciya take aikata shi, akwai zunubin da badaniya na jiki ne. Wanne ne badaniya? Misali kamar ido yana in kallo na ya kalli haramun, abin da Allah ya ce kar ya kalla ya kalla, ko kuma ainihin yayi kyafce irin wani alhamzu wal lamzu, yayi su da ainihin ido, kyafce da ake yi, duka wannan haramun ne, saboda ainihin kamar zindan wani ne da irin wayannan abubuwa, dukkan su ana kiransu ma'ana na ido ne. Sannan akwai abin da ya shafi, don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ido ma yana zina, shine kallon irin wayannan abubuwa ɗin nan. Sannan akwai abin da ya shafi zina na hannu. Hannu yakan iya da dukan wani, yakan iya satar abin wani, yakan iya kaza. Wannan dukkan su zunubai ne wanda suke na ainihin hannu. Amma wanda ya fi kowanne yawa a jikin ɗan adam, kamar yadda Imamul Gazali ya kawo, ya kawo kusan guda 20 wanda manya-manyan zunubai ne wanda harshe ne yake aikata su. Ma'ana akwai irin su ƙarya, akwai giba, raɗa, akwai annamimanci, akwai sukuriya, ba'a, ka yi wa wani ba'a, ka yi masa irin yanka ɗin nan yanke. Akwai ga sunan da yawa, akwai faɗi, zagin wani, a ainihin almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Ga sunan sai da ya jero kusan guda 20 wanda ainihin saɓo ne na ainihin lisaniya. Amma shi na zuciya, malamai suna cewa shi ne ya fi kaɗan kuma shi ne ya fi yawa, shi ya fi girma, saboda akwai abin da ya shafi irin su a ainihin girman kai, a zuciya yake, mutum ya kaddara ya fi kowa. Wa ru'yatul fadli alal ghairi, kana ganin kai ka fi kowa, a zuciya yake. Abin da ya shafi ya wannan kenan, hasada, a zuciya yake. Abin da ya shafi keta, a zuciya ne. Abin da ya shafi fushi, a zuciya ne. Wayannan to suna nan da yawa, amma dai su din sun fi kowanne haɗari, saboda idan sun gyaru to hannun da gaba ɗaya ɓangaren jikin mutum ainihin ɗin zai gyaru. Saboda haka akwai irin na kunne, kunne sauraron abin da yake haramun, saboda shi mai sauraro da mai faɗa daidai suke a wajen sabo, in dai da son ransa yake sauraron abun, sai dai in dolensa yake sauraro. Da haka da irin wannan a muke jan hankalin mutane, irin abin da ke faruwa a yanzu, mutum zai hau social media ya ga abubuwan da aka rubuta yana sauraro, yana kallo, yana karantawa, abubuwan da aka ɗora na kallo yana kallo, abubuwan da ake sauraro yana sauraron su, kuma dukkan su ba su da kyau. To in dai iktiyaran mutum yake wannan, to daidai suke da mai aikatawa, saboda inna sama wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. To duka wayannan zunubai ne wanda ainihin Allah subhanahu wataala yake magana a kansu. Sannan abin da yasa muke ƙara fara da magana akan maganar zunubai, wato muna cikin wani zamani da abubuwa sun yi yawa, amma mun gagara gane cewa zunubanmu nan su ne suke jawo mana irin wayannan abubuwa da muke ciki. Duk lokacin da muka gane cewa su ne, to Allah zai yaye mana. Ya kawo mana misalai da yawa a cikin ayoyi daban-daban, kamar yadda ayan da muka zana da Allah ke cewa fa kullan akazna bi zambihi, cewa duk wanda muka kama muka halakar da su ba bi zambihi ne, da zunubin da suka aikata ne. In ka ji an sai halakar da Adawa, Samudawa, mutanen Annabi Ludu, mutanen Annabi Salihu, mutanen waye waye, Allah ya ce fa kullan akazna bi zambi fa minhum man arsalna alaihi hasiba. Akwai wanda muka ainihin aiko masa irin wannan iska mai halakarwa ko tsawa da sauransu. Allah ya ce to bi zambihi ne fa, da zunubin da suka aikata ne, ba haka kawai ainihin na kama su ba. Kamar irin kissar da Allah subhanahu wataala ke ce mana, yana magana akan ainihin mutanen Saba'u ɗin nan, yake cewa laqad kana li saba'in fi masakinihim aya jannatani an yaminin wa shimal kulu min rizqi rabbikum washkuru la baldatun tayyiba wa rabbun ghafur fa'aradu fa arsalna alaihim saylal arim وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وعسل وشيء من سدر قليل ذلك جزيناهم بما كفروا وهل جزاء إلا الكفور. Sun ƙi su biye wa Allah, sun ƙi su bi umarnin Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ku ci abin da kuke so, baldatun tayyiba wa rabbun ghafur, fa'aradu, ku ci kawai ku gode wa Allah. Sai suka ƙi su gode wa Allah. Saboda haka sai Allah ya ce sai muka halakar da wannan abin da muka ba su na wannan gonakan nasu, sai ya zama na cewa mun canza musu daga ainihin kaba sai yar magariya yar kaɗan, mislin qalil, zalika yazna ma kafaru wa hal jaza illa al kafur. Da haka wannan ayoyin ma suna gaya mana cewa kenan a ainihin zunubansu yasa aka ainihin halaka musu wannan gonakai. Sannan akwai wata aya da Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa wa daraba Allahu masalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan Yatiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bi an'ami Allahi fa'azaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Allah ya ce yana sa misali, daraba Allah masalan qaryatan, wata alƙarya sai kanat aminatan mutma'innatan, suna amince, suna ainihin nitse, aminatan mutma'innatan yatiha rizquha ragadan, arzikinta yana zuwa mata cikin sauƙi, min kulli makanin, duk abin taɓa kawai sai ya dawo dukiya, ga abinci, ga komai, min kulli makanin. Allah ya ce fa kafarat bi an'umillahi, sai so kafir sai wa ni'iman Allah. Allah ya ce fa azaqa Allahu libasal ju'i wal khawfi, sai Allah ya sa musu tufa ta yunwa da kuma tsoro. Allah ya ce bima kanu yasna'una, saboda abin da suka aikata. Duk wannan ayoyi idan zaka bi su a cikin Alkur'ani suna nan da yawa. Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Duk abin da wata musiba ta same ku ya ku yan adam, fa bima kasabat aydikum, abin da hannayenku ta aikata ne. Dan haka Allah, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. In kuna cikin jin daɗi, Allah ba zai canza muku halin da kuke ciki ma sai kun canza halayenku ne, sai Allah ya kawo muku irin kalan naku. To duka irin wayannan abubuwan suna jawo mu ne akan cewa mu tuna Allah, mu yi istighfari, mu koma ga Allah. Muna gani dai daga ainihin watannin baya kaɗan da aka koma ga Allah ɗin, ana ta istighfari, ana sauransu, ana ganin alamun sauƙi a rayuwa. To muna gode wa Allah a bisa wannan, muna son kuma sauƙin ya ci gaba da gudana, ya ci gaba da gudana, amma gyara ayyukanmu nan shine ainihin babba. Saboda haka saba wa Allah ba ƙaramin abu ba ne, musiba ne. Malamai manya masana suna magana, suna cewa shi saba wa Allah ba wai a lahira kaɗai yake da illa ba, ɗungurungum dai an ga yadda abu yake faruwa a society gaba ɗaya. To idan society kuma ta zama tana bin Allah, sai wani ko wasu 'yan kaɗan suke saba wa Allah, to wannan abun sai ya bayyana a jikin su kaɗai ɗin. Saboda haka, saboda mai? Saboda sun saba wa Allah kuma a dukkan ɓangarorinsu, ba wai sai a duk abin da suke na ko neman karatu ne. Domin Imamu Malik da ya ga Imamu Shafi'i yana da kaifin fahimta, a cikin almajiransa bai taba ganin mai fahimta irinsa ba, sai ke cewa, "Kai, wannan yaron na kana da kaifin fahimta, amma ina maka wasiya da cewa kar ka yadda ka saba wa Allah, zai iya ɗauke maka wannan fahimtar taka, kar ka yadda ka saba wa Allah." Shine yake faɗi a wasu baituka, yake cewa Imam shakautu ila waki'in su'a hifzi fa arshadani ila tarkil ma'asi wa anba'ani bi anna an-nura ilmun wa ilmu Allah la yudali asi. Yake cewa na kai wa Imamu Waki'u malami na kuka akan neman karatu, sai yake ce mini ainihin kai ainihin kar ka saba wa Allah. Fa anba'ani bi anna ilma nurun, sai ai ilimi shi haske ne, wa nurullahi kuma la yudali asi, hasken Allah ba a bawa mai saba wa Allah. Don haka duk mai saba wa Allah ta ɓangaren ko girman kai ko sauransu, saboda haka ba zai samu ilimin ba, ba zai samu ko da dukiya sai akwai girman kai, ba za a ga mutum ya tara ta ba, saboda girman kai yana hana komai. Shi yasa Shehu radiyallahu ta'ala, Shehu Ibrahim yana kawo wasu baitukansa, yana cewa al-faqru wal jadbu, al-faqru wal jadbu wal jahlu wal jadbu wal faqru wa harakatul raf'i fihinna rasat. Yake cewa ai da jahilci da ainihin talauci da ainihin da talauci da kuma kwari na ruwa, ya ce wa harakatul raf'i fihinna rasat, harukansu sun fara da wasalin sama ne. Za ka ga aljahalu farkon wasalinsa fataha ne, alfaqru talauci farkonsa fataha ne, aljadbu fari farkonsa ainihin fataha ne. Sai ke cewa kuma wa ilmu wal kismu wal gina wa harakatul kafd fihinna rasat, da ilimi da wadatan dukiya da kuma wadatan yabanya, alkisbu, ya ce wa harakatul kafd fihinna rasat, su kuma da wasalin ƙasa aka fara su, aka ce ilmu, aka ce kisbu, aka ce gina. Saboda haka to kenan duk mai girman kai ba zai samu ilmu ba, ba zai samu kisbu ba, ba zai samu gina dukiya ba. Saboda haka to wannan su ne sako na zuciya wanda suke manya, sukan hana mutum samun duk abin da ya kamata a ce ya samu, ma'ana duniya na ukura. Saboda haka to annabawa suka fi kowa sanin munin saba wa Allah. Shine ke cewa inni akhafu in asaitu rabbi azaba yawmin azim, ni ina jin tsoron azabar rana mai girma in har na saba Ubangiji na. Na'am.
قل لو شاء الله ما تلوته عليكم ولا أدراكم به، فقد لبثت فيكم عمرا من قبله أفلا تعقلون. فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح المجرمون.
نعم. قل لو شاء الله ما تلوته عليكم ولا أدريكم به فقد لبثت فيكم عمرا من قبل أفلا تعقلون. ومن أظلم ممن افترى الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح المجرمون. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa kul, ka gaya musu ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, law sha Allah, da Allah subhanahu wa ta'ala ya ga dama, da ya so, ma talautuhu alaikum, da ban karanta muku wannan Qur'ani da nake karanta muku ba, da nake ce muku Allah ya aiko ni, ga ayoyi ga kaza, to su ma Allah ne ya ga dama na karanta muku, inda bai ga dama da ban karanta muku ba. Law sha Allah ma talautuhu alaikum wala adrakum bihi, da ban sanar muku da wannan Qur'anin ba ma gaba ɗaya. Allah ne ya ga dama in sanar da ku, domin akwai annabawan da Allah ya yi magana da su amma bai ce sanarwa kowa ba. Saboda haka ni ma Allah ne ya min umarni, ya ce mini fasda bima tumar, ka bayyana abin da aka maka umarnin nan, shi yasa nake faɗi. Kai ke gaya min kuma wa anzir ashiratakal aqrabina, ka gargaɗi danginka ainihin makusata, ka fara da su. Da haka to shi yasa Allah ne ya umurce ni, sai yake cewa law sha Allah ma talatu alaikum wala adrakum bi, ai faqad labistu fikum umran min qabli, na zauna a cikin ku, makastu fikum umran, shekaru masu yawa, min qablihi, kafin uhaddisukum bi shay'in, kafin na zo da sai muku Allah ya bani alqur'ani, sai da na zauna shekara 40 a cikin ku, ban taba sai muku Allah ya aiko ni ba. Inda ainihin ba maganan ba Allah ne ya aiko ni ba, da sun tashi na zan sai muku Allah ya aiko ni, da ainihin ina tasowa zan sai muku Allah ya aiko ni tun ina matashi. Amma hin da kai shekara 40 tukuna sannan na zo ina karanta muku alqur'anin nan. To shine yake cewa faqad labistu fikum umran min qabli, na zauna a cikin ku kafin qur'anin nan shekaru masu yawa, ban sai muku Allah ya aiko ni ba. Afala taqiluna, shin ba za ku hankalta annahu laysa min qibali, shi ba ta ɓangare na ba ne in ce muku ainihin a Allah ya aiko ni? Faman azlamu, ay la ahada azlamu, babu wani wanda ya fi zalunci, mimman iftara ala Allah kaziban, kamar wanda ya kaga wa Allah ƙarya, bin sifati shirki ilaihi, ya danganta masa abokin tarayya, ya ce Allah iya da kaza, to babu wanda ya fi shi ainihin zalunci. Malamai suna magana ainihin faman azlamu mimman iftara Allah kadiban aw kadzaba bi ayati man azlamu mimman masajid la an yuzkara fi ismihi fa sa'a fi karabiha. To malamai suna magana suna cewa idan ka ɗauko ayoyin, idan ka ce zaka ainihin ɗauke su a wani irin fassara na rashin zurfin ilimi, to sai ga ainihin to an ce babu wanda ya kai wancan, yau an zo an sake cewa babu wanda ya kai wancan, gobe an zo an ce ba wanda ya kai wancan. Saboda haka to ya abun yake? A yadda abun yake, inda Allah subhanahu wataala misali yake cewa wa man zalama man masajid la an yuzkara fi ismihi wa sa'a fi karabiha, babu wanda ya fi zalunci kamar wanda ya ainihin wajen hana a ambaci Allah a cikin masallaci, ko kuma ya aiki wajen a rusa masallaci. To a irin nau'in kalan wannan saƙon na masallaci, na harkar masallaci, ba wanda ya kai wannan saƙo kenan. Saboda haka wanda ya zo ya yi abu kaza a cikin masallaci ko ya yi kaza, to bai kai wanda ya yi hana a zikirin Allah a masallaci ba. Misali wancan a nau'in wannan saƙon. A nau'in ƙarya kuma gaba ɗayanta, kamar yadda ya ce a nan, kamar zarar maniftar Allah kaziban, babu wanda ya fi kowa zalunci kamar wanda ya ƙagi ƙarya ya danganta wa Allah. To ma'ana a cikin jinsin makaryata gaba ɗaya, duk wata ƙaryar da mutum zai yi, to ba ƙaryar ta kai girman wanda ya danganta wa Allah ainihin ɗa. Saboda haka duk fa manazaramin Qur'anin nan, idan ka ɗauke su duk maganar da suke, to a jinsin abin da ake magana babu wanda ya kai wannan ƙarya. To shine Allah yake cewa ba wanda yake ainihin makaryaci kamar wanda ya ƙaga wa Allah asharik, abokin tarayya, aw kazzaba bi ayati, ko ya ƙaryata ayoyin Allah, su ne ainihin alqur'ani. Wa innahu, ay ashanu, yadda shani yake, la yuflihu almujrimuna, duk masu wanda suke mujrimai, su ne mushrikai, la yuflihu, ainihin ba za su rabauta ba. Na'am.
ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله. قل تنبئون الله بما لا يعلم في السماوات ولا في الأرض سبحانه وتعالى عما يشركون.
Na'am, wa ya'buduna min dunillahi ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum wa yaquluna ha'ula'i shufa'auna inda Allah. Qul tunabbi'una Allah bima lahu fis samawati wala fil ard subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Wa ya'buduna, su dai wayannan mushrikan suna bauta min dunillahi kuma bayan Allah, ai ghairuhu shine wani Allah, ghairihi ma la yadurruhum, wannan abun ba zai cutar da su ba in lam ya'buduhu, idan ba su bauta masa ba. Ai in ba su bauta wa gumaka ba, gunki bai isa ya kama su da wani abu ba, bai isa ya ce me yasa baka bauta mini ba. Ai shi gunki, kamar yadda Allah subhanahu wataala ke faɗi a wata aya, bai amfanan kansa ma balle ainihin ya amfani wanda ainihin ya bauta masa. Saboda haka ba ufa ɗalibu wal maɗalubu, mai nema ɗin da wanda ake nema a gurinsa su ainihin yi rauni kenan. Saboda haka yake cewa zan suna lan yakunu zubaban walau istama'ula wa in yaslukum zubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu fa ufa talib wal maqlub. Cewa wanda kuke bauta wannan ba zai iya halittan ko da ƙwayar kuda ba ne, ko da kuda ƙwaya ɗaya gunki ba zai iya halittarsa ba. In kuda ma zai cire masa wani abu a jikinsa ko irin abincin da ake tara masa, bai isa ya kwato wannan abun ba. Saboda haka da ufa ɗalibu wal maqlub. Saboda haka Allah ya ce to suna bauta wannan abun da ma la yadurruhum, ba zai cutar da su ba, wala yanfa'uhum, ba zai amfane su ba, in abaduhu, idan suka bauta masa. Wa huwa al-asnamu, su ne gumaka. Amma saboda gidahumanci, a wani lokacin sai ga suna gaya wa duk annabin da ya zo kira, kar ka yadda ka zagi gumakan nan fa, gumakan nan za su ainihin shafe ka, za su ainihin taɓa hankalinka, kamar yadda suka gaya wa ainihin annabi Hudu kenan. Ainihin wannan wa ma muna gada cewa muna ganin gumakan nan su ne ainihin suka shafe kake irin wannan abun, kamar kayi hauka ne. Saboda haka su gani suke kamar gunki zai iya yin wani abu wanda zai cutar da wani. Wa yaquluna anha, suna faɗi game da gumaka ɗin, haula shufa'auna, wayannan su ne masu ceton mu, inda Allah, a gurin Allah, su gumakan kenan. Kullum ka gaya musu, asnabbi'una Allah, shin za ku ba Allah labari ne da malahu, da abin da bai sani ba, fi samawati wala fil ardi, a sammai da ƙasai? Ma'ana kuna gaya wa Allah kuna da masu ceto ne? Ai inda masu ceto ne da Allah ya sani. Saboda haka Allah ya san ba sa ceto. Iz law kana lahu sharikun, da Allah iya da abokin tarayya, la alimahu, da ya san shi. Iz la yakfa alaihi shay'un, saboda ba abin da ke kuya wa Allah subhanahu wataala. Subhanahu tanzihan lahu, tsarki ya tabbata ga Allah wata'ala amma yushrikunahu, ya ɗauka da abin da suke masa tarayya ma'ahu, tare da shi, a cewa a bauta wa wani Allah. A cikin dukkan sabo babu sabon da ya kai ainihin shirka girma, ma'ana ka haɗa Allah da wani. A cewa duk wani sabo komin girmansa, kana cewa astaghfirullah, in ya ce ka'idojinta, to Allah subhanahu wataala ya yafe. Amma shirka Allah bai yafewa sai ainihin mutum ya bar wannan shirka din. Saboda haka shirka abu ne ainihin mai girma, abin da Allah subhanahu wataala bai so shine hada shi da abokin tarayya. Na'am.
وما كان الناس إلا أمة واحدة فاختلفوا ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم فيما فيه يختلفون. ويقولون لولا أنزل عليه آية من ربه فقل إنما الغيب لله فانتظروا إني معكم من المنتظرين.
Na'am. وما كان الناس إلا أمة واحدة فاختلفوا ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم فيما فيه يختلفون. ويقول لولا أنزل عليه آية من ربه فقل إنما الغيب لله فانتظروا إني معكم من المنتظرين. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa ma kana nasu illa ummatan, mutane ba su kasance ba sai dai suna ummatan wahidatan, al'umma sai akan fahimta ɗaya na Allah ɗaya ne, ala dinin wahidi wa huwa islamu, shine musulunci, milladun adama, tun daga Annabi Adamu, ila Nuhin, har zuwa ga Annabi Nuhu. Wa qila, wani kaulin an ce min ahadi Ibrahim ila Amr ibn Luhayy. A wani kaulin aka ce ainihin zamanin Annabi Ibrahim har zuwa kan Amr ibn Luhayy. Saboda haka musulunci daga Annabi Adamu alaihi salam, dukka kowa musulmi ne, akan Allah ɗaya yake bautawa, babu wani gunki ko su Kabila da Habila da zuwa kashe junansu nan, a wani a wannan ya kashe wannan ɗin nan. To saboda haka ba wai yana haɗa Allah da wani ba ne, ya aikata zunubi ne ma'ana mai girma, amma Allah ɗaya ne. Yayan Annabi Adamu kowa ya san Allah ɗaya ne. Aka zo ana ta yi har aka zo su Annabi Shisu, har aka zo annabawa da yawa, har sai da aka zo Annabi Nuhu alaihi salam. A zamanin Annabi Nuhu alaihi salam sai ainihin kafiran zamaninsa, ko kuma in ce mutanen zamaninsa, sai suka fara bautawa hotunan wasu manyan malamansu. Wasu manyan malamai ne aka yi a baya wanda ake girmama su. Saboda haka sai aka zo ana saka hotuna a gurin ibada ko a wurin bautansu. Da ƙarshe suka dawo suna bautawa wa'annan hotuna ɗin nan. Saboda haka sai Allah subhanahu ta'ala ya ce suna bautawa wani Allah. Su ne suwaye? Su ne wanda Allah ke cewa wala ya gusa wa ya uka wa nasara wa qad adallu kasira. Wayannan ya gusa da ya uka nasaran suna manyan bayin Allah ne da suka mutu, sai aka zo ainihin ana bauta musu. Saboda haka to wannan shine farkon inda aka fara bautawa wani Allah. Annabi Nuhu kuma shi yasa shine annabin da manzon da ya fara wahala sosai akan mutanensa sai wasu su bi Allah subhanahu ta'ala shi kadai, kamar yadda kissa ta zo ainihin wurare daban-daban. Saboda haka to zuwa zamanin Annabi Nuhu alaihi salam ana aka yi wannan, wanda fushin wannan ya sa duniyar gaba ɗayanta sai da aka shafe ta, sai da ya zama da cewa waɗanda suka tsira a ainihin wanda suka bi Annabi Nuhu, kamar yadda Allah ya ce wa ma amana ma'ahu illa qalil. A wani kaulin an ce mutum takwas, a wani kaulin mutum shida su ne, a wani kaulin mutum 40 su ne kaɗai a duk duniyan suka tsira. Shi yasa wasu malaman tarihi akbariyo suke kiran Annabi Adamu, Annabi Nuhu, Adamu Sani, Adamu awwal ko Adamu Sani. In an ce Adamu Sani, Annabi Nuhu ake nufi, saboda duk wanda suka zo a duniya a bayan tufana, su tsatsansu yana bin kan Annabi Nuhu ne alaihi salam. Shi kuma Annabi Nuhu kafin tufana, shi kuma ya dama tsatsansa shi ma yana bin kan Annabi Adamu ne alaihi salam. To idan malamin tarihi suka ce Adamu Sani, Annabi Nuhu suke nufi. To saboda haka bautawa wani Allah ne yasa dukkan duniya aka shafe ta. Saboda haka to shine ke gaya mana a nan tun daga Annabi Adamu har zuwa ga Annabi Nuhu, a wani kaulin an ce zuwa ga Annabi Ibrahima, ma'ana su kuma saboda shi ma a zamaninsa an samu Namaruzu yana ainihin sassaƙan gumaka yana sayarwa, ana bauta ainihin wani Allah subhanahu wataala. Saboda haka shine yake faɗi a nan, ya ce to faktalafu, sai ‘yan adam suka saba, bi an sabata ba'adun, wasu suka tabbata kan imani, wa kafara ba'adun, wasu kuma suka ainihin kafurce. Allah ya ce walaula kalimatun sabqat min rabbika, ba dan kalmar Ubangijinka ta rigaya ya riga da ya tabbatar. Wace ce kalman? Ita ce bi takil jazai ila yawmil qiyamati, za a jinkirta sakamako sai ran tashin alkiyama ba. To la qudiya bainahum, Allah ya ce da na yi hukunci tsakanin su tun a nan duniya, da tun a nan duniya kawai da sai in fasa ma in jira lahira din, sai in ce kai wannan saboda girma abin da suka yi ku shiga wuta kawai, wannan ku kuma saboda girman imani ku shiga aljanna. An fasa kaiwa ƙarshen alƙiyama, ƙarshen duniya din, saboda ma'ana girman abu. Amma shi Allah idan yayi alƙawari baya saba alƙawarinsa. Shi yasa ainihin duk abin da aka yi da yake ake jiran har sai alƙiyaman ta zo. Saboda haka yake cewa wala la kalimatun saukar min rabbika laqudiya bainahum fi ma fi yaktalifuna, abin da suke saba a kan sannan min addini na addini, bi ta'zimil kafirina, ay wa kafirai azaba, ay wa mu'mine kuma ainihin jaza'i. Wa yaquluna, suna faɗi su mutanen Makka, laula unzila alaihi, me zai hana a sauko masa ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Ayatun, wata mu'jiza, min rabbihi, daga ubangijinsa, kama kana lil anbiya'i, kamar yadda yake wa sauran annabawa, yadda suke da annaka, kamar Annabi Salihu aka bashi taguwa a take ta fito a cikin ainihin dutse ba tare da wata taguwan ta yi naƙuda ta haife ta ba. Ainihin saboda haka in ana kamar yadda malamai suke cewa akwai abun da suka zo duniya masu rai ne ba su biyo mahaifa ba, da gaske akwai irin naƙatu Salihu. Yace to me zai hana a bawa Annabi Muhammadu ma irin wannan, a bashi kan naka kamar irin wannan taguwa, wal asa, ko sanda da aka bawa Annabi Musa, wal yadi, ko hannun da aka bashi mai hasken nan, me yasa ba za a bashi ba? Fa qul lahum, Allah ya ce ka ce da su, innamal ghaibu lillah, ai al ghaibu ma gaba, abin da ya faku, anil ibadi, daga bayi, ma'ana amri, al'amarin sallahi na Allah ne. Wa minhu, daga ciki akwai al'ayati, wannan mu'jizozi din Allah idan ya ga dama zai bayyana su, fala yati biha illa huwa, ba mai zuwa da su sai Allah subhanahu wataala. Wa inna ma alayya tabligh, kada abin da ke kaina in isar da saƙon Allah. Fantaziru al'azaba, ku saurari azaba, in lam tu'minu, in dai ba ku yi imani ba. Inni ma'akum minal muntazirina, inni ni ma minal muntazirina, ina cikin masu sauraro, ma'akum, tare da ku, mu ga azabar ainihin zuwan nata yadda za ta faru. Amma idan azaba ta zo daman takan tantance waɗanda ma'ana bai shafe su ba, ta halaka waɗanda ainihin suka shafe. Saboda haka intizarin su da intizarin sa daban-daban ne. Su saurari abun ya zo ya shafe su, shi kuma ya saurari abun idan ya zo ya ga yadda Allah ya masa alƙawarin yadda zai halakar da su. Alhamdulillah, za mu kwana nan. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu gobe lafiya, sai mu dora inda muka kwana. Da muna tambayoyi sai mu amsa, idan babu kuma sai addu'a. Okay.
Na. Alhamdulillah, malam, Allah ya saka da alkhairi, Allah kai lada a mizani. Muna da tambayoyi guda biyu. Da tambaya ta farko ya ce da fatan malam ya sha ruwa lafiya. Ya ce yana so ne a yi masa bayani akan haɗa kafaɗa da kuma ɗan yatsa a cikin sallah a taƙaice.
To shi a haɗa sahu
Na'am.
ma'ana abu ne wanda a ainihin hadisai sun zo da shi cewa a ainihin ku yi sahu kamar yadda hadisin ya zo, fa inna taswiyatas sufuf min tamamin salati.
Na'am. Na'am. Na'am.
Shi haɗa sahu, cikan sahu ya daga cikin cikan sallah.
Na'am.
Saboda haka yana daga wannan akwai tasafu tarasu, kuwa cewa ku yi sahu kuma ku mannu da juna, saboda kada ku bar shaidan ainihin ya zo ya shiga ainihin tsakaninku.
Na'am. Na'am. Na'am.
Duk dai wannan yana daga cikin abin da ainihin ake da bukatansa a wajen sallah, ma'ana tsaye da sahu din.
Na'am. Na'am.
In misali hada yatsa zai sa sahu ya daidaitu, to wannan ainihin ana da buƙatar haka, amma ba sai wai ko wani hadisi ne zai ce kowa zai sai ya manna yatsarsa da ainihin yatsar wani ba.
Na'am. Na'am.
Ana son dai a jera sahu.
Na'am.
Sai dai kamar yadda muke faɗa kullum a karatunmu, wasu mutane suna da wani irin abu ne, wani abun da bai zama iya da ƙarfi ba sai a ɗauke shi a ƙarfafa shi har ya zama na ya fi wani abun da ma ana ganin suna wasa da shi a fili.
Na'am. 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 Gaske.
Wani abun da ya fi shi ƙarfi ana wasa da shi, amma wani abu sai a ɗauke shi sai ga ana ta wannan da shi.
Na'am. Na'am.
Abu ne wani lokacin abu ko hadisi ya zo, misali ku a fahimtar kuna ganin hadisin nan misali mai inganci ne, wasu kuma a wurinsu hadisin da ifi ne, kamar yadda yake kuma a wurin ku akwai abin da wasu ke ganin sa mai inganci ne, kuna ganin sa da ifi ne.
Na'am. Na'am. Na'am.
To amma sai ga ana ta kawo faɗa tsakanin mutane. Ni kwanan nan akwai wani da yake gaya mini, yake cewa yana karatu a Malaysia ne, sai yake min tambayoyi, sai yake cewa shi ya je wannan wurin, amma ya ga su fa yanayin sahun su ba irin yadda mu nan muke yi ba ne.
Na'am. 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 Na'am.
Yace su ka'idar su ba sa manuwa fa, tsakanin mutum da mutum za a samu kamar mutum guda a wurin. Yace ko ba wai masallaci ɗaya ba, duk masallacin su da kaje haka zaka samu a ƙasar gaba ɗayanta.
Na'am.
Yace to shi yanzu wannan abun ya damu sa, ya zan yi ne kam, ya abu yake nasa. To amma su yan Najeriya in suna sallah a masallaci, in a wurin su kai ko a masauki a makaranta, suna haɗa sahu din, amma a masallaci baka isa wai ka zo kawai ka ga mutum wai ka zo ka jona masa ba.
Na'am. Na'am.
Kawai ya zama al'adar su ma a yankin wurin gaba ɗaya. Ya sallar su take? A sallar ka tana nan.
Ai akwai abun da Allah subhanahu wataala ko manzo Allah yake faɗi, yana nuna cikan abun ne, ba wai babu wannan abun ba. Saboda haka idan kuka haɗa sahu ɗin akwai ƙarin lada, akwai komai. Amma idan baka haɗa ba, ba ya nuna cewa sallar ka bata karɓu ba. Saboda haka irin wannan duk malamai sun yi maganganu da yawa a kansu.
Aka rawkala, kamar haɗa diga-digai fa, shi bai kawo ba, amma muna samu wani ƙarin bayani.
Eh, duka shi ne ai misali sai babu hadisin da zai ce wai ka haɗa diddige ko ka haɗa yan yatsa. A'a, kawai dai hanya ce da su suke ganin kamar zai kawo daidaituwan sahu ɗin. Sai muka to ai ba laifi ba ne yin haka ɗin. Amma tsaurarawa ɗin har kaga wanda baya yi kamar sallarsa ba ta yi ko ba ta wannan, shine matsalolin da ake samu.
Na'am. Mai tambaya ta biyu ya ce, a wani lokaci tunani yakan zo mar cewan ya cancanci ya bauta ma Allah ko ba wuta ko ba aljanna. Shin wannan abun da yake tunani gaskiya ya dace ko kuma akwai wani bayani da za a masa?
Gaskiya ya dace ɗin. Domin a kamar yadda ainihin manyan malamai suke faɗi, ai kowa da matsayinsa a gurin Allah. Wani yana bauta wa Allah ne saboda in yaji ana maganar daɗin aljanna, shi kuma mai son jin daɗi ne. Da haka yana bauta wa Allah saboda Allah ya bashi aljanna. Wani yana bauta wa Allah saboda baya son wahala, kuma yana jin wahalhalun da ake faɗi a wuta. Ni dai kawai Allah ka tsayar da ni daga wuta. Kan ga dama ko a tozon larafi a jefa ni. Ko akwai irin wannan ba. To haka wannan shi yana bauta wa Allah saboda tsoron wuta. Yayi. Wani kuma matsayinsa ya kai Allah ya kai a bauta masa ko da bai halicci wuta ba, ko da bai halicci aljanna ba, ya kai in bauta masa kawai tunda shi ya halicce ni. Saboda haka wannan haka ma yayi. Amma ba wai bai imani da wuta ko aljanna ba ne. A matsayinsa ne shi yake gani haka. Yayi. Don an masu wannan matsayin ma suna ganin yanzu kenan kai in Allah bai wuta ba aljanna ba za ka bauta masa ba kenan. Wani suna ganin ma kamar ma kana na kasu ai. In ka ce dole sai wani abu kaza.
Allah ya saka da Sai addu'o'i insha Allah.
Amin. To masha Allah, Allah ya mu dukkan buƙata.
Amin.
Allah ya mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya sa mu cika da imani.
Amin.
Fatiha da salatul Fatiha.
Amin.
Akwai dan uwa da kullum muke tafsiri da shi a nan wanda bai da lafiya. Mu saka shi a cikin addu'a, Allah ya bashi lafiya.
Amin.
Alhaji Adamu mai takalma. Tun da muka fara tafsiri bai taba ainihin fashi ba. Shi muke ainihin yi a nan. To ma bai da lafiya, akwai abin da cutar kamar hawan jini haka ya safe shi, to amma dai da sauƙi, amma mu sake cikin addu'a, Allah ya ƙara mishi lafiya.
Amin.
Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Amin.
Arrahmanir rahim.
Amin. Amin.
إياك نعبد وإياك نستعين.
آمين.
الصراط المستقيم.
Amin.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Amin.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
آمين. Amin. آمين. آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
آمين.
وسلام على المرسلين والحمد لله.
Salli ala Muhammad.